أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 17 ga yau Asabar 17 ga watan Muharram shekara 1447 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai kenan da 12 ga watan Yuli shekara 2025 bayan miladiya. Ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai tarin albarka, wannan littafi na Adda'u Dawa, wanda babban malamin musulunci Ibnul Qayyim al-Jawziya ya rubuta. To har yanzu dai muna cikin fasali da ke bayani game da irin sakamakon wato zunubai, ƙananan su da manya, sakamakon cutuwa da ake yi saboda zunubai, da azaba da wahala da ka iya samun bawa ba don kuma ba saboda rashin yin ɗa'a ga Allah Maɗaukakin Sarki. To akwai hadisi wanda ba mu karanta shi ba a satin da ya gabata, a shafi na 50 daidai. Hadisin al'imamun Ibn Qayyim al-Jawziya ya ɗauko shi ne a cikin littafin Musnad na al'imamu Ahmad. Hadisin an same shi ne daga Abdullahi ɗan Umar, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kul. Abdullahi dan Umar ya ce na ji manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa idza dhanna an-nasu bid-dinari wad-dirham, idan abin da Allah ya ba mutane na dukiya ɓangaren dinari da dirhami, shine dukiya ce ta ɓangaren zinari da kuma ɓangaren azurfa wacce su ake amfani da su a baya. Wa'annan dukiya su ne asali na duk wani abin da ake lissafin shi a matsayin kuɗi, da su ake dogara, su ne majingina, domin duk wani ƙarfe su suka fi shi daraja. To idan mutane suka dinga rowar su ba sa badawa, suka riƙe su kaɗai suka hana wasu, Allah ya yi musu arziki amma suka hana mutane, ga mutane na fama da yunwa da rashin lafiya da buƙatu iri-iri, su kuma suna nan da su suka riƙe suka hana. Wata baya'u bil aini, sannan kuma suka dinga cinikekeniya, ma'ana suna yin cinikayya ta hanyar ƙeta. Ciniki na ƙeta shine sai mutum ya zo ya siya kaya a wurinka, idan ya rasa yadda zai yi sai kuma ya dawo ya sayan maka da kayan. Mun gane ko? Mutum ne zai sayi kaya wurinka ya ce a bani bashi ne, to na baka bashi, sai kuma ya zo ka ce, wato yanayin yadda cinikin yake, na san kun san da irin shi, shine mutum ya zo wurinka wato yana neman bashi, sai ka ce mishi ba kuɗi sai dai kayan kuɗi, sai in baka kayan kuɗi sai ka san yadda za ka yi. Ni dai yanzu ba ni da kuɗin da zan baka, amma ina da kayan kuɗi da zan iya baka, ko dai bandir ɗin shadda ko wasu kayayyaki ko ƙarfe, kamar ya ce mashin ko waya, ga nan na baka, kuɗinta ₦500,000 ne, kuma ina bin ka bashi ₦500,000 daga nan zuwa wata ɗaya ko daga nan zuwa wata 2 ko dai wani abin da aka yarjejeniya a kai. To shi wanda aka yi ma wannan sai ya je ya rasa yadda zai yi, sai ya dawo wurin shi ce to wane kuɗin nan ba su samu ba, sai ce to ka sai min 400,000, na sayan ma, ka dai san da ka ce mana za ka biya kuɗin nan ko? Eh, na ce nan da wata 2. To zo ga 400,000, ina nan ina bin ka bashi nan da wata 2 za ka mun 400,000. An fahimci yanayin cinikin ko? Kuma akwai wanda ya taba ganin an yi wannan cinikin ko ba wanda ya taba gani? Eh, Ka ya 500 za ka kawo kai, amma shi 400 zai baka yanzu. Ko mu taɓa ganin ayin cinikin ba? A mu a nan garin mun ga masu yin wannan cinikin, da akwai masu yin wannan cinikin. A ga tsaban mugunta kenan wannan. Mun gane ai ko? A wurin ka ya sai kaya, sai ya zo ya sai kaya ya ce, "To wallahi kuɗi nake buƙata." Kai ka sai mai da kaya, ya ce, "Kuɗi kake buƙata? Wallahi ka san dai 500,000 ka saya ko? In har kana so sai 300,000 zan saya. In baka buƙata, je ka sayar da su duk inda za ka yi, ni bai dame ni ba." Baka da option kenan, sai ka yarda ka bayar. Ana nan kuma an rubuta cewa ana bin ka, in baka biya ba a ɗaure ka. Kaga biya ya zama dole. Wannan dai hanya ce ta Yahudawa. Yahudawa duk su suka kawo irin wannan tsiyataku a duniya, duk su ne suka kawo irin wannan tsiyataku. Allah maɗaukin sarki ya kare mu baki ɗaya. To idan mutane suka koma haka suke yi, ga rowa, ga kuma irin cinikayyar, wattaba'u aznabal baqar, suka kuma dinga bibiyan wato bindin shanu, ma'ana babu abin da suka sa gaba sai tara dabbobi, tara dabbobi ba addini. Mun gane ai ko? Wa tarakul jihada fi sabilillahi, suka bar yin jihadi fi sabilillahi, ma'ana jihadi domin ɗaukar kalmar Allah. Kaga yanzu kamar ni nan da nake zaune, hanyar da muke yi kenan, sai dai fata na Allah ya karɓa. Amma wannan karatun da muke sunan shi jihadi fi sabilillahi. Mun gane ai ko? Domin karatu ne da ake a fito da gaskiya, abin da baka sani ba a bayyana ma ka sani. Duk wani abin da kaga mutane suke yi a addini, manyanmu ne da mu muka kawo aka sani. Domin mutane yanzu inda za ka ba su Ƙur'ani ba za su iya buɗa su karanta su fassara ba, sai malamai manya da mu ƙanana da muke fassarawa, duk kowa ya ji ya gane addini ya aiki da shi. To kaga ko wannan jihadi ne mai girma, ko ba ƙaramin gudunmawa kenan muke badawa ba a society, manyanmu da ƙanananmu. Gudunmawa ce mai girma. Saboda haka wannan jihadi ne fi sabilillahi. Kada ka ɗauka da zaran an ce jihadi ana nufin sai an ɗauki takobi ko an ɗauki bindiga. Wannan shugaba ne zai ce a yi wannan, shugaba Allah zai tambaya. In kuma shugaba ya sa ka yi ka ƙi zuwa, dama hukunci ai za a filla kanka ne. Ko a yanzu a aikin soja, idan aka ce an ba wani aiki ne ya je kai wani hari a wani wuri, sai ce shi ba za shi ba, kaga me za a yi? Ba za a ce an sallame ka aiki ba, ai fille kanshi za a yi, saboda zai iya zuwa can ya je kai ce ga ma shirin abin da ake muku, ainihin shi yasa ma na ce ni ba za a tafi da ni ba. Mun fahimta ko? Property ne kai kanka na ƙasa. Yanzu soja shi property ƙasa ne shi, ba za a ce an kore shi koma can gidanku ba, fille mai kai za a yi, saboda abin da yake ɗauke da shi na ilimi da sirri da sanin dandazon sojojin da yake ciki, sai ya yi mana ɓanna. Kaga wajibi ne a nan kashe shi za a yi. Jama'a muna fahimta ai ko? To kenan idan shugaba ya sa ka dole na za ka yi aiki, aka ce kana cikin sojoji da za su je su yi wani aiki, ya zame maka dole da kai biyayya. Mun fahimta ai ko? Wannan biyayya ya zame maka dole. To shugaba ne ke da alhakin ya ce da umarnin shi za a yi yaƙi, ba wani ɗan ta'adda can da ke cikin daji ba. Wayannan sunansu 'yan ta'adda masu ɓata addini, su suka ɓata mana addini, kuma da su ake amfani a cutar da musulmi, ta wajen gaya wa musulmi miyagun maganganu, ta wajen sukan musulunci, ta wajen sukan manzon Allah, ta wajen zagin Allah. Duk da su ne ake kalla a yi wannan abubuwan. A kira musulmi a ce conservatives, a kira su a ce jahilai, wanda ya kamata ma za mu zo mu huɗu ba mu ji wannan. Za mu yi insha Allah mu ji menene dalilin yaƙe-yaƙen Crusades, wannan yaƙe-yaƙen da suka faru tun daga 11th century har zuwa abin da ya kai aka canza musu salo daga 11th century zuwa 14th century da aka yi duk irin wayannan yaƙe-yaƙen da dalilansu na irin yadda aka faɗa ma Kudus ne, aka ƙwace Constantinople da sauran wurare da aka yi da ke hannun musulmi, da kuma irin yadda aka kwashe kayayyaki na ilimi, irin ilimin falsafa, Irin ilimin likitanci, irin ilimi na gudanarwa, irin ilimi na alƙalanci, da littafai da dama da suke yanzu ba su a ƙasashen musulmi, an kwashe suna can a ƙasashen Turawa. Kuma wanda duk suka yi wannan ta'addancin na yaƙi na ɗinki ne, za a gani an ɗinka babban cross, shine alaman duk waɗannan sojojin da aka yi, kuma duka Tarayyar Turai suka yi wannan yaƙin. Duk wanda ya karanta history, musamman wanda suke yan boko, duk sun san wannan. Wanda da ya karanta history ya san wannan, da irin tasirantuwan da suka yi bayan gama yaƙin, irin abin da suka samu na ilimi. Wannan ma shi ya ba su dama na tsayuwa wajen yin mulkin mallaka, don su iya samo abin da suka gani a wurin yaƙi su kwata da ƙarfi. Dalilin yin mulkin mallaka kenan, har aka kai ga irin halin da ake ciki. Wannan shine. To kaga kenan a siffanta mu da jahilci, shi kanshi mai siffanta mu da jahilci hakan shi ma da ya jahilci yayi. Amma musulmi a siffanta su da jahilci, wannan ganganci ne. To amma wa'yancan lalle ne ba sa kan hanya ta ƙwarai. To da zaran an samu mutane sun yaka, anzalallahu bihim bala'an, Allah zai sauka musu da bala'i. Falam yarfa'u anhum, Allah bai taba ɗauke wannan bala'in hatta yarji'u dinahum, hatta yuraji'u dinahum, sai sun koma ma addini. Wannan hadisin ya tabbata, Ahmad da Abu Dawud suka fitar da shi, kuma wannan hadisi ya tabbata. Mun gane ai ko? Ibnu Abi Dunya ya sake ambatawa, yake cewa hadisin Abdullahi dan Umar ne. Laqad ra'aytuna, ya ce na gamu, wa ma'adun ahqqu bi dinarihi wa dirhamihi min akhihi muslim. Mu ba ma junan mu ruwa. Idan kana da kuɗi, ba kai kuɗin yanda ka san ba naka ba ne ba, dan uwanka ma musulmi na da haƙƙi cikin kuɗin. Ba kai kaɗai za ka yi amfani da kuɗinka ba, kuɗinka da kake da shi na kowa ne. Ya ce mu haka muka rayu, kuɗinmu na kowa ne, ba wai kuɗina nawa ne ni kaɗai ba, sai yanda na ga dama in yi da su. Ina kallo ne kwana da yunwa, ni ko in ta yin masha'ata. A suka ce ba haka mu kuɗin yake ba. In gane ai ko? Wala qad sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, ya ce hakika na ji manzon Allah yana cewa idza danna nasu bid dinari wa dirham, idan mutane suka yi ruwa dinari na dukiyarsu ta zinari, wa dirham, suka yi ruwan dirhami na dukiyarsu ta azurfa, wata baya bil ina, suka kuma yi cinikayya irin na keta, cinikin da Yahuda suka kafa, shine da yanda aka ji na ba da labarin shi, wa tarakul jihad fi sabilillah, suka bar yin yaƙi saboda Allah, shi ma an ji nan da ne bayanin shi, wa akhadhu aznabal baqar, kuma suke riƙe da aznabal baqara, wato kenan bindin shanu. An ma'ana kenan suka zamanto hammun su kawai tara dukiya, dukiya ta kuɗi da dukiya ta dabbobi. Kun gane ko? Anzalallahu alaihim minas sama'i bala'an, Allah zai sauka musu bala'i daga sama. Wala yarfa'u anhum, Allah bai ɗauke wannan bala'in hatta yuraji'u dinahum, sai sun koma ma addinin su. Wa qala al-Hasan, Hasan ya ce innal fitnata wallahi ma hiya illa uqubatu min Allah azza wa jalla ala nas. Yace kun ga fitina, wallahi ba wata ababa ce ba, sai fitina ce daga Allah akan mutane. Yanzu wannan halin da muke ciki wallahi fitina ce, mu koma ma addini, mu tuba, sai Allah ya ɗauke, sai ga duk barayin nan sun tafi sun daina. Ba komai ya jawo su ba, fitinan mu ce, ita ce. Mun gane ai ko? Azaba ce ta Allah da yake mana. Wa nazara babu anbiya'i bani Isra'ila ila ma yasna'u bihim Bukhtanasir, faqala, sai yake cewa wani daga cikin annabawa ya ga abin da wani mutum wanda yana daga cikin wanda suka mallaki duniya baki ɗayanta. Mun gane ai ko? Zulƙarnaini ya mallaki duniya baki ɗayanta a matsayin shi na musulmi, sarki ne, Allah ya mallaka mai duk duniya a hannun shi. Haka Buktu Nasir shi ma ya mallaki duniya baki ɗayanta, Allah ya mallaka mishi duniya. Ma'ana kenan babu wanda ya taɓa mallakan duniya daga farkonta har ƙarshenta sai mutum huɗu, biyu musulmi, biyu kuma ba musulmi ba, duka gaba ɗayanta. To lokacin da wannan ya yi ma Yahudawa ɓanna mai muni, kisa, Ya yi musu mugun kisa, kisan ya ɓaci, irin kisan da aka ma Yahudawa. To shine shi da ya gani sai ce, mallazi sallatani ala qaumik, sai yake ce ma wannan annabin, me kake ganin ya ɗora na akan mutanenka na kakashe su? Ƙala, sai ya ce, idan khati'atik wa zulmu qaumi anfusahum. Sai ce laifinka, zunubinka ne ya girma, sai su kuma jama'a ta sun zalunci kawunansu ta wajen ƙin bin Allah. Wannan ne dalilin da yasa Allah ya baka dama kai zubar da jini, kai musu irin wannan banna da kai. Amma muna ganewa ko? Dalilin kenan. To shi yasa kun je Yahudawa da ku gani lokaci bayan lokaci, su azabar su ba ta lokaci guda ne ta ƙare ba, kuma azabar su ba ta a ƙarar da su ne baki ɗayan su ba, a'a, lokaci lokaci ne za su ta fuskantar ta. Mun gane ai ko? Akwai waɗanda suka, saboda zaluncin su da ha'incinsu gaba ɗaya, duk wanda ya tsirar da gashin mara a cikin sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kashe su baki ɗaya, saboda zaluncinsu da sharrinsu da yunƙuri da suka yi ne su kashe manzan Allah, da sharri da suka dinga yaɗawa bayan an yarjejeniya na zaman lafiya da su. To ba a bar duk wani wanda ya balaga ba cikin su, gaba ɗayansu aka kashe su, matansu kuma suka zame bayi. Akwai kuma ƙabila biyu da aka kore su daga garin Madina. In gane yayi ko? To saboda haka haka abun yake, lokaci bayan lokaci, lokaci bayan lokaci. A ƙarshe kuma damar da za a samu, duk wani Bayahudan duniya baki ɗaya za a kashe su. Wannan hakan ya faru ne, shedan zai yi kururuwar da ba a taɓa jin irinta ba, zai yi kuka, ya yi kururuwa irin wacce ba a taɓa jinta ba, saboda wannan wanda za su kai wannan lokacin zai bayyana a gare su, za su ji kururuwar shedan saboda an kashe mai magoya baya. Mun fahimta ai ko? To yau wannan ne shine. وذكر ابن أبي الدنيا عن حديث عمار بن ياسر وحذيفة عن النبي صلى الله عليه وسلم إن الله عز وجل إذا أراد بالعباد نقمة، Allah Maɗaukakin sarki idan ya yi nufin yi ma mutane azaba, ya yi nufin yi ma bayi azaba, amma atfal, sai ya kashe yara ƙanana. Wa aqama arhaman nisa, sai kuma ya sa ma mata ya hana musu haihuwa, sai a same su da matsaloli na rashin haihuwa. Wa tanzilun niqma, sai azaba ta sauka, wa laysa fihim marhumun, babu mai jin kai a cikin su. Wa dhukira an Malik ibn Dinar qala, yake cewa qara'tu fil hikma, na karanta cikin hikima. Wannan mun karanta shi ko? Wayannan ne da muka dan tsallake su, shi yasa na ce bari mu zo mu karanta su. Wannan hadisi mun karanta, ko da yake magana ce ta hikima. Hikimar shine gata Allah yana cewa ana Allahu, ni ne Allah abin bauta, malikul muluk, duk sarakuna ni ne wato mamallakinsu. Qulubul muluki biyadi, zukatan sarakuna na hannuna. Wa man ata'ani, duk al'ummar da suka min biyayya, ja'altuhum alaihi rahma, zan sanya sarakuna su zama masu jin kansu. Sarakuna da shugabanni sai su tausaya ma wannan al'umma. Wa man asani, duk al'umman da suka saba mun, ja'altuhum alaihi niqma, sai in sanya sarakuna shugabanni su zama azaba a kansu. Wala tashghalu anfusakum bisabil muluk, ya kar ku shagalantar da kanku da zagin shugabanni, walakin tubu ilayya, ku tuba zuwa gare ni. U'tifuhum alaikum, zan sa su ji tausayin ku, sai in juye zukatan su zama masu tausayi. Yanzu abin dan Allah bai fito ƙarara ba a irin yanda muke, ba irin yanda muke ba ne ba, muke kwasan wato abin da muke girban abin da muka shuka. Shine yasa babu buƙatar zagin shugabanni. Mu ne ayyukanmu da ba su da kyau, don shugabannin ma an ka lura ma aikinsu ya fi namu kyau. In ka ga irin abubuwan da ake yi. A za Alhaji Abubakar ya turo min wani bidiyo, rami ne aka binne jaririya, jaririyar ma har shaƙe ta an yi da nufin cewa kawai ta mutu. Abin kawai da ba a yi ba a ɗauki wuƙa an yanka kanta ba.
Ko an ɗauki wuƙa a fasa cikinta ba a yi ba, amma an shaƙe ta, an matse ta don ta mutu. Kuma da aka yi ana tunanin ma ta riga ta mutu, aka haƙa rami aka rufe. To ƙwarewan 'yan sandan Najeriya, sai ga shi suka gano inda ramin suke. Su da kansu ke cewa, to yanzu ya za Allah ya mana ruwan sama in ba don wani dalili ba, kuma ruwan sama muna samu. Sai gashi an haƙo. In ka ga tsummo karan da aka yi ta buɗewa kafin a buɗo yarinyar nan da yanda aka shaƙe ta, abin zai baka mamaki. An haka a rufe a ƙasa. Idan Allah yanzu kai ka taɓa jin irin wannan aikin? Eh, da wani yaro mara kunya shi ma da aka taɓa turo min shi, an kama shi ya saci akuya. Ana tambayin shi, ce za a ce na saci akuya, ta ce tana son ta ci abinci. Na ce zo mu je, ya kai ta kasuwa. Na ba ko kunya. Aka ce kuma ta je kasuwa, ya ce ta ce can take so. To ina take? Zai ce na sai mata abinci na bata can. Ba ko kunya fa. Eh.
Kasuwa ba a wanda ake tsayawa gida aka yi kasuwa. A wani gidan kasuwa.
Eh, inda kasuwan awaki da ba. To ka gari, to kalla abin da sauransu. To kaga duk irin wannan abun, wallahi kaga duk irin wannan. Kaga ni dai na gode wa Allah da Allah ya sa aiki na ba na jarida ba ne ba. Ni ba zan iya mutum wannan tambayan ba, saboda wannan tambayan ma kan taɓanna ce, banna ne ya da irin wannan abun, babu alheri a cikin irin wannan abun nan din. Allah ya sawwaka abubuwan. Shi yasa ku ga mun shiga cikin wani irin yanayi. Wasu abubuwan ma ba kyau ana ba da labarin su ma. Abubuwan da ake in kana jin su, wallahi ba kyau ma ana ba da labarin su saboda munin su. Allah dai ya shirya. Wa fi mu'jam at-Tabarani wa ghayrihi min hadith Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas qala, ya zo cikin mu'jam na al-Imam at-Tabarani da wani shi na hadisin Sa'id dan Jubair daga Abdullahi dan Abbas yake cewa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wa sallam, ma taffafa qaumun kailan, ba a taɓa samun mutane sun matse wato mudu ba. Yanzu mudun suna nan kala-kala ake yin su. Akwai inda in ka je ka auni mudu 10, kana komawa gida za ga mudu 8 ko 8.5, saboda matsewar da aka yi. Mudun ma suna nan ƙanana aka yi su. Akwai mudun da ma an yi shi guda biyu aka haɗa ko uku, aka sa wani a ciki, saboda in an tashi aunawa an rage wani abu. Duk wani wato shigantaka da mugunta an iya, wanda a ƙarshe za a samu wato abu mai yawa. To abin ba ƙaramin bala'i ba ne ba, masifa ce. Ban mantawa lokacin muna primary na Islamiyya, akwai wani da muke tare da shi, shi kanshi yake ba mu labari, ya ce ai yanzu kasuwa nake zuwa, muna sayan shinkafa ne kullum, na sai buhu ɗaya tana ƙarewa ko buhu biyu ma. Sai ce idan mun tashi saidawa akwai dabarar da muke yi, maimakon mudu 33 mukan samu mudu 35, sai ka samu ɗoro biyu a kai. Wato akwai dabarar da suke wanda suke gabtarewa mutane, yake faɗi. Kuma da wata jarabawa ta tashi samun shi, tun daga nan da ya bar karatu, to har yau bai ƙara komawa karatu ba. Shikenan kuwa tun daga nan. Kuma yanzu ka gan shi da ka san an tono shi a rami, wanda da can ana jin daɗi ana cin dukiyar mutane, yanzu wallahi yanda ka san an tono shi a rami. Allah maɗaukin sarki ya kare, Allah ya sauƙa. Wala bakhasu mizanan, sannan mutane ba su taɓa tauye sikeli ba, illa mana'ahumullahu azza wa jalla al-qitr, sai Allah ya hana musu ruwan sama mai albarka. Yana daga cikin jarabawan da muke ciki yanzu, saboda ana tauye, ana kwance, za a kwance sikelin, za a kwance shi. Wa ma zahara fi qaumin az-zina, sannan zina bata taba bayyana a cikin mutane ba. Ma'ana ya zamanto mun gane bayyana ko ma'ana ba wai abin da ake nufi zina ta bayyana wanda ƙarara a santa ta bayyana an santa, kaga bala'i ya taho kenan. Ba wai a ce a ɓoye take ba, a ɓoye take sai dai ka ji ta ɗaya biyu, a'a ta bayyana kawai, wanda za ka je har ana shela da ita, ana takama da ita. Wani aka sami irin wannan matsalan, illa wahara fihimul maut, To sai mutuwa ta yawa cikinsu. Shine duk yana daga cikin dalilan yawan jarabawan mutuwa, ko da ba ta ciwo, ko da waɗanda ba sa yin zinan, sai ya zamanto cewa Allah ya zare albarkan tsawancin kwana, ga ai ta yawan mace-mace. To duk wannan sharri ne saboda wato bayanan zina. Wa ma zahara fi qaumin ar-riba, sannan riba ba taɓa bayyana cikin mutane ba, illa sallallahu alaihimul junun, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗoro musu matsala ta samuwan ciwon hauka. Ma'ana ciwon hauka zai yaɗu a cikinsu, kuma halin da muke ciki kenan. Mahaukatan ma kala-kala ne, akwai wanda mahaukaci ne kai baka sani ba ma, suna nan kala-kala ne. To duk ba kuma ba ne ba, sakamakon cin riba ne. Wa ma zahara fi wala zahara fi qaumin alqatu, sannan kisa bata bayyana cikin mutane ba inda zai zamanto ta zama ruwan dare ana yi kamar yanzu yadda ta bayyana cikin mu. Yaqtulu ba'dhum ba'dan, a samu cewa wa'ancan su kashe wa'ancan, illa sallallahu alaihim aduwwahum, sai Allah ya dora makiyansu kansu. Wannan ne dalilin da aka dora Turawa kanmu mu musulmi. Jama'a muna gane ai ko? Dalilin da yasa aka ɗora Turawa kanmu kenan mu musulmi, su kwashe dukiyarmu. Yanzu dukiyar Najeriya ba ƙasar Najeriya kaɗai ke ɗiba ba, da wasu ake ɗiba. Ma'adinan Najeriya ba ƙasar Najeriya ne ake tunuwa ba, ana ma tunuwa officially ma a yanzu. Ko da ke kada in shiga wata gona, amma sai nake kaman ma ai dazukan a kulle suke, kaman ba a tunuwa officially ko. To amma kaga ɓarayin fa su suna nan, akwai masu wanda yake Turawa na nan suna zuwa suna tono suna tafiya da shi. Ko wasu azzalumai ma watakila su suka tara ma ɓarayin a dajin, su suke musu aiki, su suke zuwa suke kwasan dukiyan. Ga shekaru ya kora musu, wani ma za ga ɗan shekara kusan 70 da wani abu ne, amma da shi duk ake yin wannan abun. Kai ya tabbata ma wasu suna faɗin cewa akwai wata jiha da yake akwai zinari da yawa, wasu daga cikin manyan mutane a jihar da su ne suke cikin wannan business ɗin na haƙar ma'adinai da zinari, tare kuma da aje 'yan ta'adda suna musu aiki don su hana kowa zuwa wurin, sai su kaɗai su ɗiba. Haka da ake faɗi, ba dan kawai ba, dan kawai su kasance cikin dukiya. Allah ya yi. Wala zahara fi qaumin amalu qaumi Lutun, sannan kuma ba a taɓa samun bayyanan aikin mutanen Annabi Lutu a cikin wasu mutane ba, aikin ya bayyana ƙarara a fili, gashi an san shi ana yi, ba ɗai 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 irin da a ɓoye ba. Illa zahara fihimul khasfu, sai an dinga kisfe wayannan mutanen, ma'ana sai kaga an dinga samun matsala ta girgizan ƙasa. Wa ma taraka qaumun al'amra bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar, sannan da zaran an samu mutane ba sa umarni da kyakkyawa, ba sa hana mummuna, suna ganin ana yi sun kame bakin shi sun yi shiru, illa lam turfa a'maluhum, sai kaga aikin su ba za a daga shi sama ba, walam yusma du'ahum, ko ba za a ji addu'ar su ba. Wannan hadisi fa ya tabbata. Rawahu Ibn Abi Dunya min hadisi Ibrahim ibn al-Ash'ath na Abdurrahman bin Zaid an abihi an Sa'id bihi. Wannan hadisi ya tabbata, Allah ya kare mu. Wa fil Musnad wa ghairihi min hadisi Urwa an Aisha radiyallahu anha qalat, Aisha Allah ya kara mata yarda ta ce, kamar yadda yazo cikin Musnad na al-Imam Ahmad da wani wannan littafin ma, tace dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya shigo, wa qad hafazahu nafsu, kuma shigo wanda yayi akwai abin da ya zaburar da shi, shine rai. Fa arabtu, sai na sani, fi wajihi, a cikin fuskan shi, an kada hafazahu shay'un, cewa akwai wani abin da ke damun shi. Fa ma takallama, bai yi magana ba ko da ya shigo gida, hatta tawadda, har sai da ya alwala tukuna, wa kharaja, kuma ya fita daga gidan. Fala shaktu bil hujra, ko da na ga haka ne, na ga halin da manzon Allah yayi, ya shigo bai min magana ba, alwala yayi ya fita. Tace sai na je na maka, sai na je na manne cikin ɗakina, domin ɗakin ta yana da kusanci da masallaci. Fa sa'ada al-minbar, tace sai ga manzon Allah ya hau kan minbari. Fa hamidallah, yayi ma Allah godiya, wa asna alaihi, yayi yabo ga Allah. Thumma qala, sannan ya ce, Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna Allah azza wa jalla yaqulu lakum, Allah wanda ya buwayi kowa ya girmama yana ce muku, muru bil ma'rufi, ku dinga yin horo da a aikata sanannen aiki a addini, kar ku shiru. Wannan wayin munkar, in kun ga mummunan aiki ana aikatawa ku hana. Min qabli an tad'uni fala ujibukum, tun kafin ku kira ni kuma ba zan amsa muku ba in kun kira ni. Wa tastansuruni, ku nemi in taimaka muku, fala ansurukum, ba zan taimake ku ba. Wa tas'aluni, ku roƙe ni, fala utikum, ba zan ba ku ba in ku roƙa. Mun gane ai ko? Wannan hadisi dai shi bai tabbata ba, hadisin an same shi wato da rauni. Dalili, akwai wani Asim Ibn Umar, yana daga cikin wato adul majahil, shi majhuli ne, ba a san shi ba a wannan harka ta ilimin hadisi. Harka ta ilimin hadisi dole ne akwai ka'ida ta sanayya na wajen waɗanda kake ruwaya a wurinsu da kai ma wanda kake ruwaya a wurinsu, kuma ya yi bayanin cewa amintacce ne kai wurin addini, amintacce ne kai wajen ilimin da kake. Ibadar ka ba ita ce abin kallo ba. Kamar yadda Malik ya ce akwai wasu mutane da yawa, ɗaruruwan mutane a garin Madina, ga su da yawan ibada, yawan sallah, yawan azumi, yawan aikin haji, yawan bayar da sadaka da abubuwa, amma ba mai zuwa wurin su neman ilimi. Ce dalili ba, ya ce saboda ba masu ilimi ba ne ba, babu ruwan ilimi da ibadarka. Ilimi ba za a karɓa a wurin mai ibada ba, za a karɓa a wurin mai ilimi ne. Ya ce ba a karɓa a wurinsu. Mun fahimta ai ko? To duk irin wayannan abubuwan su ne abin lura. Ilimi za a karɓa ne a wurin mai ilimi, a karɓa kuma a wurin wanda yake amintacce ne shi ga addinin shi. To sai ka haɗa biyu, ga ibada ga ilimi, shine sai a yi amfani da kai ta wajen karɓa. Allah ya sa mu dace. Wa qala al-Umari az-Zahid, yake cewa inna min ghaflatika an nafsik, lalle gafalar da kake wa ranka, wa i'radika anillah, da kuma bujirewa Allah da kai, an tara ma yuskhatullah, shine kaga abin da ke fusata Allah, wata tajawazuhu, ka kau da kai baka hana ba. Wannan ya nuna cewa ka zama gafalalle, kuma ya nuna cewa ka bijirewa Allah. Wala ta'muru bihi, baka umarni da aikata abin. Wala tanha anhu, baka hani daga mummunan aiki. Khawfan mimman la yamliku li nafsihi darran wala naf'an, dan kana jin tsoron wani wanda bai mallakan ma kanshi cuta ba ko amfani. Ba zai iya tunkuɗe maka cuta ba, ba zai iya jawo maka amfani ba, ba zai iya ma kanshi ba, ballantana kai ya maka. Wa qala, yake cewa man taraka al'amra bil ma'ruf, duk wanda ya bar yin horo da sanannen aiki a addini, wannan ya anil munkar, ya kuma bar yin hani, ya bar hana mutane daga aikata mummunan aiki, yana ganin suna aikatawa yayi shiru, makhafatan, dan tsoro, min al makhluqin, daga halittun Allah, nuzi'at minhu ta'a, da'an nan da yake wa Allah za a tumbike ta daga gare shi. Walau amara waladahu, ko da ya umurci dan shi, aw ba'da mawalihi, ko wasu daga cikin wato bayin shi, lastu khifa bi haqqihi, za a wulakantar da haƙƙin shi, ko lura da shi ba za a yi ba sakamakon haka. In gane ai ko? Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Wa zakara al-imam Ahmad fi musnadihi min hadith Qais bin Abi Hazim qala, yake cewa qala Abubakar Siddiq, Abubakar dan Siddiq ya ce, ayyuhan nasu, ya ku mutane, innakum tatluna hadhihi al-aya, ku dai kuna karanta wannan aya ta Alqur'ani, wa innakum taba'una ala ghairi mawadi'iha, amma kuma kuna dora ta akan wurin da ba wurin dorawarta ba. Kuna karanta aya, ya ayyuhan ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, alaikum anfusakum, lalle ne ku yi ƙoƙarin kare kawunanku, ku ji da kawunanku, la yadurrukum man dalla idza tadaytum, wanda duk ya bace bai cutar da ku inda ku kun shiryu. Mu ce to abin da ne yaga kuke yi, ku ɗauka kuka yi tunda ku kuna kan daidai, to ku ci gaba da aikata daidai. Wanda duk ke ɓanna kun bar su, ba kwa musu magana, ba kwa hana su, ba kwa sa su, wai da nufin cewa ga aya ta ishe ku, ko ayan ma'anarta kenan. Sai ce to ba ku fassara ta daidai ba. Yace wa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, ce domin ni dai na ji manzon Allah yana cewa, innan nasa, mutane, idza ra'aw zalima, idan suka ga azzalimi, walam ya'khudhu ala yadayhi, ba su riƙe mishi hannun shi sun hana shi zaluncin ba, Wa fi lafzin, a wani lafazi ya ce, idza ra'aw munkara, idan suka ga mummunan aiki, falam yughayyiruhu, ba su canza shi da abin da suke iya canzawa ba. Canzawa da hannu hukuma ke yi, canzawa da baki malamai, kin abun kuma idan abu ya fi ƙarfin ka sai ka ki a ranka. To duk sai ba su yi ba. Yushiku an ya'ummahum Allahu bi iqabin min indihi. Allah ya kusa da ya haɗa su cikin wata azaba da zai wa kowa da kowa ya faɗa ciki. Wannan hadisi ya tabbata. To za mu dakata a nan saboda lokaci, sai kuma idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Da fatan abin da muka faɗi a wannan zama Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah muke roƙo da ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, wa atubu astaghfiruka wa atubu ilaik.